Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, malaman ƙungiyar Ahlus Sunna na Kano sun gabatar da taron manema labarai inda suka bayyana martani kan wasu kalamai da suka jiyo daga bakin mataimakin gwamnan Kano a wani fage na ci gaba da musayar yawu kan salon wa'azin Malam Lawan na Triumph. Yayin da China ta yanke hukuncin kisa kan wani minista saboda rashawa, 'yan Najeriya da dama na ganin cewar kamata ya yi a ce a Najeriya ma ana iya yin haka, la'akari da dala biliyan 2 da ake zargin tsohuwar minista Diezani ita kaɗai ta wawashi. Al'ummar Na'ibawa sun koka bisa ɓarkewar mashaƙo da ke sauran hallaka musu yara, har ma ana zargin yara uku sun mutu a gida ɗaya. Iyayen wani yaro da ke bautar ƙasa a Katsina sun koka bisa yadda suka ce ɗan majalisar Nasarawa ya sa an kamo yaron daga Katsina an kai shi gun 'yan sanda saboda ya ce kamfanin Pampers must go. Su ku 'yan sanda a jihar Kano har wannan lokaci ba su fitar da sanarwa ba kan rasuwar matashin nan da ake zargin 'yan sandan Ɗorayi ne suka timurmusa shi har sai da rai ya halinsa. Daidai lokacin da ake zargin an shiga har shalkwatar 'yan sanda an sace musu motar nan mai ƙozo. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Ƙungiyar Musulmi mabiya ɗariƙar Ahalin Sunna a Kano sun bayyana matuƙar damuwa bisa yadda suka ce kalaman mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam sun kaɗa musu zuciya. Wannan tawaga da ke ƙarƙashin shehin malami Abubakar Abdulsalam Baban Gwale sun ƙaddamar da wani taron manema labarai wanda aka yaɗa shi a shafukan sada zumunta. Suna masu cewar abin ya ba su mamaki, domin ta yaya ma za a ce irin waɗannan kalamai sun fito daga bakin shi mataimakin gwamna. To amma da yawan mutane na cewar kalaman mataimakin gwamna suna kan gwadaban daidai, suna masu cewar matuƙar an samu Sheikh Abdul Jabbar da laifin kausasa kalamai ga janibin ma'aiki, to dole shi ma Malam Lawan Triumph a tuhume shi da kakkausan kalami ga janibin na ma'aiki, domin ai daga kin gaskiya sai bata. Masu wannan ra'ayi dai na ganin cewar yin hakan zai sa malamai su ringa taka tsantsan a duk sanda suka hau mumbari, maimakon bari da suke yi yawan jama'ar da ke gabansu ko yawan kabbara da ake musu ya ringa tunzura su suna zaro zance marasa kan gado. Malaman na Ahlus Sunna sun yi kira da a tabbatar an yi musu adalci, suna masu cewar kalaman na mataimakin gwamna ya kaɗa musu hanta. Farfesa Muhammad Muslim Ibrahim shine ya jawabi a madadin ƙungiyar ta ɗariƙar Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya yi ƙarin haske kan batun.
Biyo bayan kalamai na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana wofintar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a gabanin zartar da hukunci don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin badanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Mun yi watsi da duk wani yunkurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna.
To a yayin da manyan malamai su Malam Baban Gwale ke kira da ayiwa kalaman Malam na Triumph adalci, su wakilan hallarar sarkin Sharifan Kano kira suke ga kwamitin shura da aka baiwa jagorancin nazarin kalaman na Malam Triumph da su fitar da matsaya guda kan su yi adalci wajen fitar da sakamako, tare da tabbatar da cewar idan har an samu taɓa janibin ma'aiki daga shi Malam na Triumph, to a tsaya a ɗauki matakin da ya dace. Sharibi Haya shine mai magana da yawun sarkin Sharifan Kano, ya ce suna da buƙatar a tsaya a yi adalci.
Kuma ke roƙon hukumar da aka ba wannan jagoranci, wata hukumar shura, Ta dubi girman Allah da manzon Allah, ta tsaya tsayin daka ta duba wannan abu da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta yi masa gata kuma ta warkar da mutane abin da suke ciki na tantamar abin da aka yi. Wasu na cewa daidai, wasu na cewa daidai. To ta fito ta yi gaskiya, ta gaya wa mutane bayani. Su ne masana hadisi, su ne masana fiqh da nahwu, su gaya mutane duk kalmar da ya faɗa, su gaya mata uzurinta a cikin shari'a kuma uzurinta haƙiƙa.
Wannan matsala ta kwayanyami kan karatuttukan malam na Tirayim dai sun buɗe wani sabon salon muhawara, inda wasu ke cewar malam dai ya saba lamba kuma ya dace a zauna a shirya masa muƙabala salon yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Domin salon kalaman nasu sun yi musharaka tamkar dai ɗan juma ne da ɗan jimmai. Yayin da wasu kuma ke cewar a'a, hanyar jirgi daban ta mota daban. To amma a wannan gabar akwai buƙatar mahukunta su shiga su yi wa tafiyar waigi, domin daga yadda ake muhawara mai zafi kan batun, idan har ba an yi da gaske ba zai iya rikidewa zuwa inda ba a so. Allah ya kiyaye. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku inda ake ci gaba da tsallen kifewa a gidan marigayi Malam Ahmad Bamba kan tsarin tafiyar da makarantar Darul Hadis, wacce tun bayan rasuwar Malam ake fama da rikici a kanta. To wannan kenan. Can kuwa daga kotun majistri mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz M. Habib, kotun ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali bisa zargin su da kashe wani mutum saboda kawai ya yi musu nasiha yayin da suke yunkurin cin zarafin wata mata. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Daga kotun majistiri mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz M. Habib aka aike da wasu matasa, wato Isiyaku da Abubakar Badamasi, gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan 10 na wannan shekarar. Tun da fari dai an gurfanar da su bisa kushe tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma kisan kai. Mai gabatar da ƙara Barista Amina Bashir ita ce ta gabatar da su, inda jami'in kotu Muhammad Abdullahi shine ya fassara musu, amma an tsaya cik saboda rashin hurumin kotu. Ana dai zargin su da kashe Muhammad Armayau ta hanyar caccaka masa wuka da kuma ɗan buda, inda ake zargin Isiyaku yana yunkurin cin zarafin wata budurwa, shi kuma marigayi ya tsawatar musu, hakan yasa ake zargin sun yi masa wannan ta'addanci, kuma lamarin ya faru a unguwar Gobirawa Dukawa.
To ai dama kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. To da wannan kuma bari shirin ya yi fitar kafa zuwa ƙasar China, inda aka yanke wa minista guda hukuncin kisa bisa laifin cin hancin dala miliyan 37. Sai dai mutane na ganin cewar a Najeriya cin hanci ya zama ruwan dare, domin Diezani kawai tsohuwar minista ce da ake wa zargin ta sace dala sama da biliyan 2. Gare wakiliyar Khadija Ahmad Ado Bayero da ƙarin bayani.
Abin da ya faru a ƙasar Sin a makon da ya gabata ya ɗauki hankalin masu bibiyar siyasar duniya. Kotun ƙasar ce ta sanar da cewa Tan Rajan, tsohon ministan noma, ya fuskanci hukuncin da ba kasafai ake ji ana yankewa manyan jami'an ba: hukuncin kisa da jinkiri na shekara 2. Lauyoyin gwamnati sun bayyana cewa Tan ya karɓi kuɗin cin hanci da suka haura yen miliyan 268, kimanin dala miliyan 37. Duk da irin girman muƙaminsa, kotu ta ce babu sassauci domin laifin ya girgiza amincewar da jama'a suka yi masa. Sai dai wannan hukunci bai kai ga zartar da kai tsaye ba, domin dokar sai ta yi tanadin abin da ake kira hukuncin kisa da jinkiri. Ana dakatar da aiwatar da shi har tsawon shekara 2. Idan aka cika wannan lokaci Tan bai sake aikata wani laifi ba, ana iya mai da hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai gidan yari. Masu sharhi a Beijing da sauran manyan biranen na cewa wannan mataki na nuni da cewa gwamnatin ƙasar na son ta nuna cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ga ƙasar da ke ƙoƙarin shawo kan cin hanci da rashawa, wannan hukunci ya zama tamkar gargaɗi mai ƙarfi ga duk mai riƙe da madafun iko: idan an kama ka, babu kariya daga hukunci.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin Najeriya, inda kotu ta yi hukunci da cewar wasu jami'an gidan gyaran hali su biya wani lauya naira miliyan 22 bisa gaura masa mari da suka yi. Wakiliyar Amina Muhammad Lawal na da ci gaban labarin.
Rahotanni daga jihar Ebonyi sun bayyana yadda wani alƙalin babbar kotun tarayya ya umarci wani jami'in gidan ajiya da gyaran hali tare da wasu abokan aikinsa biyu da su biya wani lauya naira miliyan 22 a matsayin diyya bayan zabga masa mari da suka yi.
Kotun ta kuma sanya ƙarin kaso 10% idan ba su biya diyya a cikin kwanaki 14 ba. Lauyan da ya wakilci wanda aka ci zarafin, CC Aligo, ya bayyana wannan hukuncin a matsayin babbar nasara wajen tabbatar da mutunci da 'yancin ɗan adam, da kuma gargaɗi ga jami'an tsaro masu cin zarafi.
To Allah ya ba su ikon biya, kuma dama idan aka rena ka sai a mare ka da hannunka. Daga babban birnin tarayya Abuja kuma abin nema ne ya samu wai matar falke ta haifi jaki, domin ko barayi ne suka shiga har cikin shalkwatar 'yan sanda, wai suka ɗauko motar nan ta 'yan sanda Hilux mai ƙozo. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakuwar na da cikakken bayani.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta bayyana satar ɗaya daga cikin motocinta a ofishinsu, motar ƙirar Toyota Buffalo Land Cruiser, a harabar hedkwatan hukumar da ke Abuja. A cewar kwamishinan 'yan sanda na DFA Katsina Command na sashen binciken manyan laifuka na rundunar FCID, an sace motar ne a ranar 28 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Rahotanni sun nuna cewa motar ta ɓace ne bayan da aka canza mata wajen ajiya, inda aka ɗauke ta daga wurin ajiye motoci na hukumar. Hukumomin 'yan sanda sun ce ana ci gaba da bincike kan lamarin, kuma sun umarci dukkan kwamandojin yankunan da kuma baturan 'yan sanda da sauran sassa na rundunar a faɗin ƙasa da su sa ido domin gano motar da aka sace. An dai umarci jami'an tsaron da su ɗauki batun da mahimmanci sosai, tare da bayar da rahoton duk wani bayani da zai iya taimakawa wajen gano wannan mota.
To, lallai fa kowa sai ta kansa. Kafin mu sallame ga takardun neman taimako, inda za mu fara da wata baiwar Allah 'yar jihar Katsina, wacce ta gamu da lalura har ta kai sai an yi mata sabon ƙugu na asibiti, an canza mata wanda yake jikinta, kuma ta samu hatsari ne bayan da 'yan bindiga suka biyo su a gabanta aka harbe mahaifinta, ita kuma ta faɗi ta ji ciwo har ta kai ta samu wannan rauni. Mahukuntan asibitin ƙashi kuma suka ce naira 2,650,000 ake nema domin yi mata aiki. Don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muktar Isa, wanda shi ma dai ake neman kuɗin tallafi naira 1,904,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali kuma kansa ce ta takura masa. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma mata yassara kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma ko da yake yanzu yana yi, da kuma Zainab Aminu Bakuri, Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango a madadin kowa da kowa nake mana sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.